أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahalicin kowa da komai, da ya sake ba mu dama da iko da rayuwa da lafiya na sake haɗuwa a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda a yau muna ɗaya ga watan Ramadan na hijira 1445, wanda ya zo daidai da 11 ga watan uku miladiya 2024. Ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci na cibiyar al'imamu Bukhari da ke cikin wannan unguwa ta Rijiyar Zaki a cikin Kano a tarayyar Najeriya. Babu shakka wanda Allah Maɗaukakin sarki ya raya shi ya sake cimma kaiwa zuwa ga watan Ramadan, to abin ya gode wa Allah ne, domin ko babu komai ya cimma lokaci na samun gafara da rahmata Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa mana cewa Ramadan zuwa wani Ramadan yana kankare zunubin da ke tsakani, matuƙar an nisanci manya-manyan zunubai. Da haka dukkan nan da muke wannan waje da sauran 'yan uwa musulmi na ko'ina a duniya, abin farin ciki ne riskan mu wannan wata. Ko ba komai muna sa ran gafara da samun kankarar zunubai na abin da ya kasance daga wancan Ramadan ɗin zuwa wannan Ramadan. Sai kuma dagewa da ake buƙatar kowa daga cikinmu ya yi na dace da samun albarka da alkhairi da gafara da ke cikin wannan wata. Shi watan Ramadan hanyoyin samun gafara a cikinsa masu yawa ne, hanyoyin samun lada a cikin shi masu yawan gaske ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da mala'ika Jibril yayi addu'a da duk wanda ya riski watan Ramadan bai yi aikin da zai shiga aljanna ba, Allah ya turmuza hancin shi, manzon Allah ya ce amin. Saboda ƙofofi ne masu yawan gaske. Ga kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki ke karanta ayyuka wanda ba na alkhairi ba suke yin karanci, saboda hanyar ana ɗaure manya-manyan shaidanu da fitinannu, wanda alamomin wannan da yawa suna bayyana a gare mu. Nawa ne suke dawowa masallaci a watan Ramadan wanda in ba a Ramadan ba ba sa zuwa? Nawa ne suke yin sallah duka biyar akan lokaci a cikin watan Ramadan? Nawa ne suke karanta Alkur'ani? Duk suna da yawa. Alamun cewa shedanu da suke batar da mutane sun rage ƙarfi da fawa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sannan kuma hanyoyin alkhairi ga sunan birjit. Mafi girman abin da magabata suke yi a cikin watan Ramadan bayan azumtar watan da yin tsayuwa ta sallah a cikin watan shine karanta Alkur'ani. Duk wanda zai gaya maka halin magabata, sahabbai da almajiransu da wanda suka biyo bayan su a cikin watan Ramadan, to zai gaya maka cewa babu abin da suke ba muhimmanci fiye da Alkur'ani, karanta shi. Imamu Malik rahimahullahu ta'ala an rawaito cewa idan Ramadan ya shiga yakan ajiye komai ya koma karanta Alkur'ani. Ba kuma shi ba, da yawa daga cikin magabata kamar yadda muka ambata. To mu kasancewar mu al'umma ce da muke ajamawa, ma'ana ba larabawa ba ne mu a yare ko kabila, dole muna buƙatar sanin ma'anonin Alkur'ani din bayan mun karanta shi. Wannan yasa magabatanmu suka yi fikira, tunani na cewa to ya zama watan Ramadan din maimakon karanta Alkur'anin ba tare da sanin ma'anonin shi ba, to a ƙara da sanin ma'anonin Alkur'ani ne. Sai ya zamana ana karanta Alkur'ani kuma ana bayanin ma'anonin Alkur'ani. Wannan ne yasa malamai idan watan Ramadan ya zo Sama a wannan yanki namu na ƙasar Hausa ake komawa karanta Alkur'ani da tafsirin Alkur'ani, saboda wata ne na Alkur'ani da nassin Alkur'ani, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. To tunda wata ne na Alkur'ani, to bari kuma a koma a hada mutane da Alkur'ani din ta hanyar yi musu tafsiri da bayanin Alkur'ani din. Amma ba wai wani abu ne da yake dole ko wajibi, ko da wani malami zai sa wani littafi ya karanta a ce ya saba wa Allah ko ya saba sunna. A'a, kurin waccan hikima ce ta cewa wata ne na Alqur'ani, to abin da za a yi shine a dawo da mutane zuwa ga karanta ma'anonin Alqur'ani mai girma. Babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi tafsirin Alqur'ani, domin Allah ne ya umarce shi da yin bayanin Alqur'ani din. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da azzikr wanda shine Alqur'ani. Allah ya ce dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Wannan bayani shine tafsiri, shine bayanin ma'anonin abin da Allah yake nufi a cikin Alqur'ani. Manzo Allah yayi duk da cewa manzo Allah bai fassara Alqur'ani aya da aya ba, dan me? Saboda sahabbai Larabawa ne, akwai abubuwan da ba sa buƙatar a fassara musu, game da Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Abu ne da yake zahiri a fili, sun san me ake nufi, musamman a lokacin larabcin bai lalace ba, babu ajamanci a ciki, Larabawa ne a tsantsa. Sai ya zamana abubuwan da ba su gane ba suke tambayar annabi. Allah ya ce kaza ya Rasulullah, me Allah yake nufi? Wani sa'in kuma ayat takan sauka ne bayanin tambayar su, suka yi tambayar menene kaza, sai Allah ya saukar da aya ya ba da amsa. Kaga ba buƙatar kuma a yi wani ƙarin bayani, sai da dama tambaya suke kuma Allah ya ce da amsa din. Wani sa'in kuma aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fassara wannan aya. Allah ya ce ai kaza, sai su ga manzo Allah ya yi kaza, yin wannan kaza shi yake ba su fassarar wannan aya din. To da haka wuraren duk da sahabbai suke buƙata, manzo Allah ya yi bayani, wanda wannan shine tafsirin Alqur'ani. Da haka ba laifi dan wani ya zo ya sanya Alqur'ani gabe yana karantawa yana fassarawa. Wannan aiki ne da magabata. Shi yasa Abdullahi dan Abbas lokacin da aka zo aikin haji yayi tafsirin suratul Baqara. Har ɗaya daga cikin masu ruwa yake cewa yayi mata tafsiri da mutanen Dailam za su saurari wannan tafsiri da sun musulunta. Yana nufin wanda ba musulmai ba. Saboda me? Saboda yadda ya fitar da ma'anoni na Alqur'ani. Kuma mun san akwai madaris na ilimi, makarantu na ilimi a wancan zamani da suka shahara da karantar da ilimi, suka fitar da manya-manyan malamai. Daga cikin irin wannan makarantu akwai makarantar tafsiri, makarantar Alqur'ani. Amma in ka dawo Makka, sai makarantar Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud yana da almajirai akan abin da ya shafi tafsirin Alqur'ani. Haka nan idan ka tafi Madina, akwai manya-manyan sabon manzo Allah da suna da almajirai akan abin da ya shafi tafsirin Alqur'ani. Mujahid yana cewa na sauƙi Alqur'ani ina tambayar aya bayan aya a gurin Abdullahi dan Abbas sau uku. Haka yake sanya ya karanta ya ce me take nufi, yamma ya ce sai da ne sauka uku a gurin Abdullahi dan Abbas. Ko ga makaranta ce ta tafsiri. Da haka wani abu ne da yake da tushe daga magabata. Kurin ana yin shi a cikin Ramadan ne saboda mutane na Alqur'ani, sai ga mutum ya karanta Alqur'ani kuma ya san ma'anonin Alqur'ani din. A babban abin da za mu dage a wannan wata mai albarka bayan azumin watan Ramadan da qiyamul layli, tarawih kenan, da qiyamul layli, tahajjudi da sauransu, shine mutum kuma ya dage ya halatta irin waɗannan wurare da kuma sauraron waɗanda ake sanyawa a kafafen a yada labarai, wanda a wannan lokaci zaka ga kusan ba inda za ka kama ba za ka ji tafsirin Alkur'ani ba. To ba laifi mutum ya zaɓi ko da ba duka ba, dan mutum ba zai iya jin duka ba. Kamar yanzu a nan Kano muna da gidan rediyo ya kai 20, kaga ba za ka iya jin duka ba. To sai dai ba laifi mutum ya zaɓi wasu daga ciki, su ma ya sanya su cikin tsarin shi ne yau da kullum da zai dinga sauraron tafsiri da ake sa na malamai, dan akwai alkhairi mai yawa, akwai alkhairi mai yawan gaske, don kowane malami da abin da Allah ya mai buɗi da kuma abin da zai faɗa ba lallai wancan ya faɗa ba. Kamar yadda Laraba suke cewa qad yujad fil anhar ma la yujad fil bihar. Ana iya zuwa ƙananan ƙoramu a samu abin da babu a cikin manyan tekuna. To da haka ba laifi dan mutum ya yi wa kansa tsari na sauraron malamai a lokutan da suka ga da ya ga ya dace da lokacin shi, dan ya ƙara wajen samun Alkhairi a cikin wannan wata mai albarka. Kamar yadda muka saba wajen tafsirin mu a cikin wannan wata mai albarka, shine ƙoƙarin fassara Alqur'ani da Alqur'ani. Wata ayar tana yin bayanin wata, abu ne sananne gurin malamai da Allah ya ce ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Kamar mutum ya tambaya wanne ne tafarki madaidaici, sai Allah ce siratal ladina an'amta alaihim. Kun ga aka fassara as-siratal mustaqim shine siratal ladina an'amta alaihim. To Alqur'ani sashin shi yana fassara sashi, sannan kuma ƙoƙarin fassara Alqur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin shine fi kowa fahimtar Alqur'ani da sanin Alqur'ani. Sai na gaba shine fahimta Alqur'ani bisa bayanai na malamai, musamman sahabbai da tabi'ai da almajiransu. Wannan shine tsarin da muke bi, kuma shi za mu bi daidai gwargwado cikin abin da Allah ya sanar da mu a cikin waɗannan kwanaki, da fatan Allah ya datar da mu. Duk abin da yake na daidai Allah ya ɗora mu akai ya ba mu ikon bi. Abin da ya zama na kuskure ko muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kare mu, ya kuma kare mu, ya kare zuriyar mu gaba ɗaya daga fadawa ciki. Karatun da ya gabata a shekarar da ta gabata an tsaya cikin Suratul Ahzab. Idan muka koma za mu ga ayar da aka tsaya akan ta ita ce aya, ina zaton aya ta 50 ce ko? Aya ta 50. Da haka za mu karanta ta sai mu ɗora a kai. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج، وكان الله غفورا رحيما.
Na Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, inna ahlalna laka azwaja, hakika mu mun halatta maka matekunka, allati ataita ujurahunna, waɗannan waɗanda ka baiwa sadakinsu, wa ma malakat yaminuka, haka nan mun halatta maka matan da damanka ta mallaka, ku yangi kenan bayi, mimma afa Allahu alai, daga abin da Allah ya baka na ganima, wa banati ammika, mun halatta maka mati ko ƴaƴan afaffanninka, ma'ana ƴan uwan iyayenka kenan maza, wa banati ammatika, ƴaƴan gwaggwanninka ko ma'ana faffanninka mata, iya ƴan uwan mahaifinka, yar mahaifinka ko ƙanwar mahaifinka, to ƴaƴanta, wa banati khalika, da ƴaƴan kawunnanka maza, wa banati khalatika, da ƴaƴan kawunnanka mata, allati hajarna ma'a, waɗanda suka yi hijira tare da kai, wa mar'atan mu'minatan, mun halatta maka ka aure mace mu'mina, in wahabat nafsaha lin nabi, wadda idan ta yi kyautar kanta ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, in arada annabiyyu an yastankihaha, in dai Annabi ya nufin yana son ya aure ta, to an halatta masa ya karɓi wannan kyauta ya aure ta ba tare da ya biya sadaki Ko shaidu ko waliyai ba. Khalifatan laka min dunil mu'minin, wannan naka ne kai kadai, keɓantacce gare ka banda sauran mu'minai. Qad alimna ma faradna alaihim fi azwajihim. Allah yake su sauran mu'minai mun san abin da muka wajabta musu dangane da matekunsu, ma'ana mun san matan da muka halatta musu su aura, mun san adadin da muka halatta musu su aura, wa ma malakat aymanuhum, da abin da kuma damar su ta mallaka na kuyangi. Likai la yakuna alayka haraj, dan kada ya zama akwai kunci a tare da kai ya Rasulullah. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. Wannan aya shine kira na huɗu da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan sura. Ya ayyuhan nabi, Allah ya kira da cewa ya kai wannan annabi. Kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sifa ta annabta girmamawa ne daga Allah madaukakin sarki. Ma'ana ba a kirawo shi da sunan shi ba kamar yadda aka kirawo wasu daga cikin annaba da manzanni a cikin Alqur'ani. An kira Annabi Isa da sunan shi, an kira Annabi Ibrahim da sunan shi, an kira Annabi Nuh da sunan shi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za mu ga in banda guraren nan guda huɗu, su ma ba a babin kira ba ne, sai dai a babin labari. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Da Allah ya ce Muhammadun Rasulullah, da sauran gurare guda biyu, guda huɗu ne a cikin Alqur'ani. To in ka cire nan ba inda za ka ga Alqur'ani da za a ce ya Muhammad, sai dai ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasul. To wannan girmamawa ne daga Allah madaukakin sarki. Mai son ya koyi yadda ake girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama to ya karanta Alqur'ani. Duk girmamawa ta kare a nan. Abinda wasu ba su fahimta ba, musamman masu yin ƙoƙarin waƙoƙi na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suke tunanin kamar wasu sunaye da za su kira shi da shi ko wasu gobi kamar za su fi abin da yake a cikin Alkur'ani, wanda kuma ba haka ba ne. Me kuka ce manzo Allah dan Amina, gwara ka kira shi da annabi, annabi kamar yadda yake cikin Alkur'ani, ka kira shi ar-rasul, ka kirawo shi Abdullahi, walamma qama Abdullahi yad'u subhanallazi asra bi 'abdihi, ka kira shi da wannan sifa ta ubudiyya din. Duk girmamawa ne, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana son haka. To da haka a nan Allah ya kira manzon Allah da sifa ta annabta. Wannan kira din an kira Annabi sallallahu alaihi wasallama ne dan ai masa bayani abin da ya halatta na mata gare shi da kuma bayi, da abin da aka ƙara masa wanda sauran mumine ba su yi tarayya da shi a ciki ba, da kuma tabbatar da abin da dama tabbatacce ne a ƙara tabbatar da shi, a sannan kuma a yalwata wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin al'amuran shi. A Imam Ibn Ashur ya yi ishara cewa alaƙar wannan aya da ayoyin da suke gabaninta, an yi maganar auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Zainab. Zainab wanda Zaidu ya aura da farko, Zaidu kuma manzon Allah ya taɓa riƙon shi a matsayin ɗa, ya yi tabannin shi. Daga baya Allah ya umarni cewa duk wanda aka yi tabanni a kira shi da sunan baban shi. Ya a kira Zaidu bin Muhammad, a kira Zaidu bin Harisa. Zaidu ya zo ya auri Zainab. Auren Zainab ma ya yi shi ne da taimakon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga baya zama ya yi daɗi, kuma Zainab ta fito, kuma Allah ya kaddara manzon Allah ya aure ta. To wannan ya jawo surutai, tunda abu ne da yake kusan na farko, dan a jahiliya suna ɗaukan ɗan da ka raba shi gare ka, suna ɗauka kamar ɗanka ne da ka haifa. To ya za a yi kuma ya auri mace ya raba da ita, kai kuma ka aura? To sai Allah ya kawo wannan aya dan ai bayani kuma fa sani ga mafikun da suka halatta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da mako, ga kuma abin da Allah ya keɓance masa. Dan haka wancan abin da manzo Allah ya yi ba abu ne da yake za a yi surutu a kai ko a yi shakka a kai. Allah ne ya mai izini kuma shi ya aura masa Zainab kamar yadda yake a cikin ayoyin da aka karanta. To yana cikin munasabar wannan aya, dacewar wannan aya da ayoyin da suke gabaninta. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, inna ahlalna laka, mun halatta maka. Wannan dalili ne da yake nuna halacci da haramci haƙƙi ne na Allah. Allah ne yake halattawa, Allah ne yake haramtawa. Kun ga nan wa ake gaya an halattawa? Annabi. Waye ya halatta masa? Allah. To idan ko Annabi sallallahu alaihi wasallama zai jira halacci daga gurin Allah, to ni da kai min babu aula za mu jira halacci daga gurin Allah. Ni ba zan iya halatta maka abai zama halaccin Allah bai halatta ba.
Kamar yadda ba zai iya haramta maka ya zama haram ba in Allah bai haramta ba. Tahlil da at-tahrim haƙƙi ne na Allah, kamar kafirci ne at-takfir, cewa wani musulmi ne wani kafiri ne haƙƙi ne na Allah, hukunci ne na Allah. Ba ka iya cewa a aiki kaza kafirci ne sai inda dalili, kamar yadda ba ka iya cewa aiki kaza musulunci ne sai inda dalili. To haka nan ayat tana gwada mana, wannan gaba tana gwada mana cewa halatta abu haƙƙi ne na Allah. Allah yana cewa annabinsa mun halatta maka azwaja matikunka allati ataita ujurahunna, waɗanda ka ba da sadakin su. To a nan sai malamai suka yi fassara biyu, ko suka ɗauke suka ce ayar suka bata ma'ana biyu. Wasu suka ce abin da ake nufi, ya kai wannan annabi, mun halatta maka matekunka wanda ka baiwa sadaki, yanzu haka kake auren su. Waɗannan mateku Allah ya halatta maka su, babu wani ja'in ja a kai. Da haka sai suka ce ayata nan tana tabbatar da hukuncin da dama akwai shi, sai Allah ya ƙara jaddada shi. Sai suka ce a'a, ana abin da ake nufi wannan fassara ta farko kuma ta fi inganci, cewa a nan ayar abin da ke tabbatarwa da ƙara tabbatar da cewa matekun da manzon Allah ya aura yake tare da su da ya ba su sadaki, Allah ya halatta mai ya auri waɗannan mateku. Ba wata mace da manzon Allah ya aura wadda ba ta halatta gare shi ya aura ba. Wasu malamai sun fassara ayar da abin da ake nufi, ya kai wannan annabi, hakika mun halatta maka matekun da za ka bai wa sadaki, ma'ana duk wata mace da ka gani kana so ka bata sadaki ya halatta ka aura. Da haka zai ce cewa kamar ayar tana maganar irin matekun da ya halatta manzon Allah ya aura idan ya ba su sadaki. To amma wannan fassara suka ce to ya zami Allah ya ce ataita, labazin ataita ka riga ka baya. Da haka fassara ta farko ta fi zama daidai, sai dai a cikin ta ƙara tabbatar da abin da manzon Allah yake kai ne na waɗannan mateku da ya aura. Ku duba ana Allah ya ce inna ahlalla laka azwajaka, mun halatta maka matekunka. Sai aka raba matekun zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka ce matekunka gambe dan ya ƙara tabbatar da wannan ma'ana da muka faɗa, ma'ana matekunka wanda suke gurinka. Domin raba su ga annabi da aka ce azwajaka, ba a raba su ba sai da ya nuna cewa mateku ne na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da waɗannan mateku da manzon Allah ya aura, Allah madaukakin sarki ya ce mun halatta maka waɗannan mateku naka sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah ya ce ataita ujurahunna, waɗanda ka ba su sadaki. Labazin al'ajru yana nufin sadaki. Allah ya ce fa mastamta'tum bihi minhunna fa atuhunna ujurahunna. Ujurahunna a can cikin suratul nisa shi ma yana nufin sadaki, nan ma yana nufin sadaki. Ba kamar yadda shi a cikin fassara wancan ayar da cewa tana nufin matan da kuka yi mutu'a da su ba ku ba su ladan mutu'ar su. Sai ce ujur ana nufin lada ba sadaki ba. Sadaki yana cikin sunayen shi al'ajru, kamar yadda Allah ya faɗa ana. Allah ya ce matekun da ka ba su sadakin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duka matekun da ya aura yana ba su sadaki na uqiya 12, uqiya 12 wajen da rabi, uqiya 12 da rabi, wajen dirhami 500 kenan ban manta ba, dirhami 500. Haka manzo Allah yake ba su. A wancan lokacin ba mai yawa ba ne can, amma yanzu kila in za a canza shi zai zama kuɗi ne mai yawa. Amma a wancan lokacin ba mai yawa ba ne can, ba kuma ƙasa ba ne wanda yake can ƙasa. To haka manzo Allah ya ba su. Sai kuma kamar na Safiya, wanda manzo Allah ya yanta ta ya aure ta, ya zama yanta ta da yake ne makwafin sadakinta kamar yadda hadisi ya nuna. Sai kuma a wadda annajashi shi ya biya mai sadakinta. To in ka cire waɗannan da aka ɗan ambata, sauran mateku manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ba da sadaki. Allah ya ce wa ma malakat yaminuka, da abin da damar ka ta mallaka. Ana nufin na bayi, na kuyangi, ma'ana su ma an halatta maka, ba ne idan kayi sadaka da abin da yake daman ka ta mallaka na bayi. Mimma afa Allahu alayka, daga abin da Allah ya baka na ganima. Anan an yi lafazin da an yi amfani da lafazin fai'u. Fai'u shine dukiyar da aka samu ta kafirai ba tare da yaki ba. Ganima kuma dukiyar da aka samu ta kafirai abokan gaba bayan age yaki, shine bambancin su. To amma a nan yawanci malamai suna cewa fai'u din a nan zai ɗauki ma'anar ganima din, ma'ana har abin da ka samu da ganima da wannan ma ba da ganima ba. In ka ɗauki Mariyatul Qibtiyya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sadaka da ita, Za ga ba a yaƙi ya same ta ba, ba a ganima ba ne, kyauta aka ba shi. Muqawqis sarkin Masar ya aiko masa da ita. To da aka suka ce labazin a nan ya game da wanda manzo Allah ya samu a ganima da wanda ba a ganima ba, duka Allah ya ce mun halatta maka. Nan malamai sun tattauna, to shin manzo Allah a matan shi akwai irin waɗannan? Wasu ce eh, akwai, kamar Mariya Qibtiyya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sadaka da ita, ta haifa masa Ibrahim al-Mu'azzam. Wasu suka ce akwai wata baiwar da Zainab bintu Jahsh matar shi ta bashi ita, yi sadaka da ita, amma wannan suka ce bai tabbata ba. Haka nan ana ambatar Raihana, tana cikin matan da aka kamo a yaƙin a Quraiza, ba ne Quraiza. To amma wasu suka ce shi ma wannan ba ta ciki. To almuhim dai Allah ya halatta manzon Allah waɗannan mateku waɗanda yake daman shi ta mallaka. A nan da gaba farko da ta biyu duka mu'minai ma haka ne. Ma'ana kai ma mumini in ka baiwa mace sadaki, aka ga waliyin ta, ga shaidu, aka ɗaura maka aure, ta halatta gare ka. Kamar yadda manzo Allah ya aure shi, kai ma in kai irin wannan ya halatta gare ka. Haka nan kaso na biyu na bayi, idan aka je yaki aka samo ganima aka raba, cikin ganimar aka baka baiwa, to Allah ya halatta maka ita, kana iya yin sadaka da ita. Ko da ku a can inda aka kamo tana da miji, to yanzu in ta zo nan kurin za ta yi istibra'i ne, kuma ta zama ma'ana sadakarka. Idan kun samu haihuwa ta zama ummu walad, ummu walada shikenan. Idan Allah ya mutum rasuwa za ta juye ta zama ya. Wannan su ma waɗannan hukunci duka mu'minai da manzon Allah sun yi tarayya a ciki. Sai Allah ya ce wa banati ammika, haka nan an halatta maka ƴaƴan a faffanninka maza. Al'ammu a larabci shine dan uwan mahaifi, wa ko kani. Wan mahaifinka a larabci am ake kiran shi, al'am. Haka nan wan a kanin mahaifinka shi ma am ake kiran shi. To ƴaƴansu an halatta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aura. Sai kuma ammatika wa banati ammatika, da ƴaƴa mata na ƴan uwan mahaifinka mata, ma'ana ƙanwar mahaifi ko yar mahaifi, ita ce amma. Namiji am, mace amma. Anan za mu ga Allah da ya zo kan namijin sai ya kashi da siga ta ɗaya, ammika, amminka. Amma da aka zo kan mata aka ce ammatika, aka yi jam'i. Kamar Ibn Kasir yake cewa an yi wannan ne saboda abin da aka sani na fifiko tsakanin namiji da mace. Namiji yana da daraja da kima, da haka in an yi ifradin shi ba komai. Mata kuma sai aka yi jam'i saboda me? Saboda ba su kai maza ma'ana daraja da fifiko ba. Haka Ibn Kasir ya ishara. Amma Ibn Ashur shi kuma yake cewa a hikima labazin ammu, idan an ce al'am to zai zama a ƴaƴan ɗan uwan mahaifinka, ismu jinsin ne duka zai ci, ƴan uwan mahaifinka zai shiga. Ce kuma galibi ba wuce wa ko ƙane. Ce amma nan da aka yi jam'i ammatika saboda suna da yawa. Ce ƴaƴan gwaggwanninka wanda suke mata za ka samu suna da yawa. Ce to shi yasa aka yi wannan jam'i ɗin kamar yadda ya yi bayani. Amma dai malamai suna ta kawo hikimar da yasa nan Allah ya ifradi, nan Allah ya jam'i. Amma dai da abin da ake nufi ƴaƴan ƴan uwan mahaifi. Sai Allah ya ce mun halatta maka su ka aura ya Rasulullah, ba laifi manzon Allah ya aura. Wa banati ammatika wa banati khalika, da ƴaƴan kawunka. Kawu shine kanin mahaifiya ko wan mahaifiya, shine khal a larabci. To ƴaƴan shi ya halatta ka aura, ƴaƴan shi mata. Sannan wa banati khalatika, sai kuma mace kanwa ko ya ta mahaifi, ita ma ya halatta ka auri ƴaƴanta. To waɗannan idan mun duba su ne mazajen da aka halatta wa annabi, su ne mace kun da aka halatta wa annabi aura. Kuma kai ma mumini su an halatta maka ka aura. Amma in ka koma cikin suratul nisa za ga akwai guda bakwai waɗanda ƴan uwa ne makusanta gare ka, amma haramun ne ka aure su. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Sai Allah ya ce wa ummahatu nisaikum. Ita kaga ummahatu nisaikum ita ba ƴar uwarka bace. Waɗannan guda bakwai su ne ƴan uwanka, an haramta mutum ya auri mahaifiyarsa. Hurimat alaikum ummahatukum. Sai Allah ce wa banatukum, da ƴaƴanku da kuka haifa, haramun ne mutum ya auri yadda ya haifa. Sannan sai ce wa akhwatukum, da ƴan uwanku mata, ƙanwarka ko yarka, kaga duk waɗannan makusantanka ne, haramun ne ka aura. Wa banatul akhi, Sai 'ya'yan ɗan uwanka namiji, kana wa ko ƙani yana da 'ya'ya mata, ba halatta kai ka aure su. Haka nan wa banatu a amma a hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum. Ammatukum su ne 'yan uwan mahaifinka mata, 'yan uwan mahaifinka, 'yar mahaifinka ko kanwansa. Sannan sai khalatukum. Khala kuma ita ce ma'ana kanwar mahaifiyarka ko yar mahaifiyarka. Sai Allah ya ce wa banatul akhi wa banatul ukhti, sai ƴaƴan uwanka maza da ƴaƴan uwanka mata, waɗannan an haramta maka. In ka da nan kuma sai kuma aka ce a cikin danginka kuma an halatta maka aure waɗannan. Da haka waɗancan haramun ne, waɗannan kuma halal ne ka aura. Yanzu idan kana da wan mahaifi, kawu, ko kana da faffa, in yana da ya halatta ka aure. Haka nan idan kana da a gwaggo tana da ya halatta ka aura. To a nan sai Allah ce allati hajarna ma, waɗanda suka yi hijira tare da kai. Wanda suka yi hijira tare da kai, a nan wasu malamai suka ce abin da ake nufi waɗanda suka yi imani suka musulunta tare da kai. Me yasa aka yi hijira? Suka ce domin a lokacin ba mai yin hijira tafi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai wanda ta yi imani. Da haka cewa wanda ta yi hijira ya wadatar, ba sai an ce mumina ba. Domin me? Domin ba wanda za ta yi hijira sai mumina. A nan hajar na ma'aka, wanda suka yi hijira tare da kai, lafazin ma a nan ba ana nufin suka tafi tare ba. Sannan in ka bi tarihi, manzo Allah da sayyidina Abubakar ne suka dan Madina tare. Duk wanda ba wannan ba ya je Madina ne tare da wasu ko shi kadai. To amma da Allah ya ce ma aka, ana nufin tare da kai, ma'ana suka yi hijira irin yadda kai suka yi hijira irin yadda kai. Ma'ana ma iya a nan ba ma iya bace ta tafiya jiki da jiki, ana nufin wanda suka yi aiki irin wanda kai na hijira, to waɗannan ya halatta ka aure su. Sai Allah ce wa mar'atan mu'minatan, mun halatta maka mace mu'mina, aka shi bin nakira, mace mu'mina. Galiban nakira fi siyaqil isbat la ta ummu. A ka'ida nakira idan ta zo a siyakin tabbatar da magana ba ta game kowa da kowa. Akwai labazin da in ka faɗa zai game kowa da kowa, amma akwai labazin da in ka faɗa zai tsaya mu'ayyane. To amma a nan ta game kowa da kowa saboda ta zo mausufa. Allah ya ce wa mar'atan mu'minatan, da duk wata matar da take mu'mina, in wahabat nafsaha lin nabi, in ta ba da kyautar kanta ga annabi, in arada annabi an yastankiha, in annabi ya nufi ya aure ta, sharadi guda biyu ko mu ce sharadi uku. Na farko, ita matar ta zama mu'mina, wanda ya fitar da kafira. Shi yasa shi manzo Allah baya halatta ya auri kafira ko da ahlul kitabi ce. Kai musulmi wanda ba annabi ba ya halatta ka auri ahlul kitab kamar yadda aya cikin suratul ma'ida tabbatar. To amma shi manzo Allah suka ce saboda darajarsa da girman shi, ahlul kitabin ma baya halatta ya aura in dai ba musulma ba ce. Shi yasa shi manzo Allah dole sai ya zama mu'mina ce. To sharadi na farko kenan. Sharadi na biyu, zama ta ba da kyautar kanta. Me ma'ana ta ba da kyautar kanta? Ta zo ce ya rasulullah, gani in kana so, ya rasulullah ina so ka aure ni in zauna da kai. To Allah ya ce in dai mace ce haka kuma manzo Allah kana son ta, to Allah ya halatta maka. To nan yawanci karo malaman tafsiri abin da suke nufi na halaccin da aka yi wa annabi shine manzon Allah ya aure ta ba tare da sadaki ba, ba tare da shiru, ba tare da waliyi ba. Shi yasa Allah ce khalisatan laka min dunil mu'minin. Wannan kai kadai banda mu'mini. Ni da kai baya halatta yanzu mu aure mace sai da sadaki, sai da waliyinta, sai kuma da shaidu. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama idan mace ta zo ce ya rasulullah, gani na baka kaina, kuma za Allah ya ga yana so kamar yadda Allah ya faɗa, to shikenan ta zama matar shi. Wannan khususiyya ce manzo Allah yake banta da wannan. Wannan shine abin da malaman tafsiri suke faɗa. To amma aka koma a tarihi a aikace, babu wata mace da manzo Allah ya aura mai irin wannan sifa din. An samu waɗanda suka zo suka yi din. Kamar yadda hadisi ya zo, wata zo ta ce manzon Allah, hadisin Sa'ad ibn Sa'ad as-Sa'idi, ta ce ya Rasulullah, na baka kaina, ma'ana wa habtu laka nafsi. Anan tana nufin ya aure ta, ba kamar yadda wannan dan tabargaza na garin da yake cewa wai abin da ake nufi ta zo manzon Allah ya biya mata buƙata kamar yayi wannan da ita. Wannan mummunan fassara ce, ba malamin da ya fassara ka. Abin da take nufi ya Rasulullah, ma'ana gare ka aure ne zan matarka. To wata ta zo ce ya Rasulullah, na baka kaina ka aure ni. Manzon Allah yayi shiru bai ce komai ba, bayan ya kalle ta yi shiru, da ya dan jima shiru sai wani ta cikin sa bai ce ya Rasulullah, in baka buƙata ni ina so. Sai manzo Allah ya ce to kawo wani abu. Wanda yake na wajibcin sadaki. Manzo Allah ya ce kawo abin da za a bata sadaki. Shi ya Rasulullah, banda komai sai wannan bayafin nawa. Manzo Allah ya ce to in ka bata shi, to kai da me za ka yi amfani da shi?
Guda ɗaya ne, in ta yana gurin ta kai baka da komai tare da kai. Da haka je ka nemo wani abu ne. Ya lalaba ba komai, manzo Allah ce ka nemo ko da zobe ne na ƙarfe. Iltamis walau khataman min hadid. Ya je ya duba babu. Sai manzo Allah ce kana da wani abu na alqur'ani? Kana da abin da ka riƙe na alqur'ani? Sai ce eh, na da ce suratu kaza da kaza da kaza. Sai manzo Allah ce je kana aura maka ita a bisa abin da kake da shi na alqur'ani. Ma'ana ya koyar da ita waɗannan surorin shine sadakin ta. To kun ga wannan ya tabbata a cikin hadisi. Banda wannan akwai hadisin Anas dan Malik da yake ba da labarin wasu ta zo, ita ma ta zo ta ce ya Rasulullah gani na ba da kaina. Sai yar Anas dan Malik sai ta ce kai abin kunya, abin kunya. Sai Anas ya ce mata yi mana shi ta fiki, domin ita ta nuna kaunarta da soyayya ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan ba wai abin kunya ne kai ba. To wannan ma ya zo, amma suka ce duka mata kunna manzo Allah aura babu irin wannan a ciki, babu wannan wani ma da nafsi hada. Amma da manzon Allah ya gani yana so to ya halatta, kuma shi kadai yake da wannan khususiyya. Shi yasa za ka yi mamaki lokacin da wannan ya taso yake cewa auren manzon Allah da Safiya ta ɗaya ne, za ka yi mamaki. Saboda ko ba sadaki manzon Allah ya halatta ya aure ta. Dan shi dama yana cikin shirmanci da yake cewa ga ɗaya ne ce ai ba sadaki, ai bai ba ta, to ba sadakin Allah ya halatta musu. Kuma manzon Allah yi bare ita kuma Safiya ma ya ba ta sadaki, ya yanta ta ya aure ta kamar yadda yake a cikin hadisi. Da haka wannan khususiyya ce da Allah madaukakin sarki ya keɓance Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ita cewa ya halatta yi haka. Sai Allah ya sake dawowa kan mu'mini, tunda yanzu an faɗi abin da manzo Allah yake banta da shi. To ku mu'minai yaya ku kuma? Sai Allah ce qad alimna ma faradna alaihi. Su waɗannan mu'minai da suke tare da kai, mu kenan al'umman manzon Allah. Allah ya ce mun san abin da muka wajabta musu. Kowane mu'mini an halatta masa ya aure mace huɗu, kada ya wuce akan huɗu. Sabanin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai wuce kan wannan adadi. Sannan kuma an halatta wa kowanne namiji yayi sadaka. Shine Allah ya ce mun san abin da muka wajabta musu fi azwajihim, cikin matekunsu. Ma'ana matan da ya halatta su aura da wanda bai halatta su aura ba, da adadin da za su aura. Sannan sai Allah ce wa ma malakat aymanu. Haka nan mun san abin da muka wajabta musu cikin abin da damar su ta mallaka, su ma mun ba su dama suna iya yin sadaka. Sai Allah ce likai la yakuna alayka harajun, dan kada ya zama kana da damuwa ya Rasulullah. Ma'ana duk wannan hukuncen hukunci an yi ne dan a yalwata wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma yalwata wa manzon Allah zai shafi al'ummarsa. Domin ai za mu ji a cikin hukunce hukunce akwai wanda al'umma ta yi tarayya da shi a ciki. To wannan duk yana nuna maka girma da daraja da fifiko na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai Allah ya ce wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Dan haka in wani abu ya faru na ba daidai ba, to ku koma zuwa ga Allah ku nemi gafararsa, hakika Allah zai gafarta muku. Sai Allah ya ce
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
Na'am, sai Allah ya ce turji man tasha'u minhunna, zaka iya jinkirtar ka dakatar da wadda ka so daga cikin su, wa tu'wi ilayka man tasha, kuma ka tattaro, ma'ana ka hado wadda kake so daga cikin su. Wa man ibtaghaita mimman azaita fala junaha alayhi, mimman azalta fala junaha alayhi. Wadda ka nema da ka ce ta tafi ka nisantar da ita, yanzu ka nemi dawo da ita, Allah ce fala junaha alayka, ba komai akan ka ya Rasulullah. Zalika adna an taqarra ayunuhun, wannan shi yafi sa idanuwansu su sanyi, su samu kwanciyar hankali, wala yahzanna, ba za su yi bakin ciki ba, wa yardaina bima ataytahunna kulluhunna, kuma gaba ɗayan su yarda da abin da ka ba su. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum, Allah yana sane da abin da ke cikin zukatanku. Wa kana Allahu aliman hakima, hakika Allah ya tabbata masani kuma Halima, masani kuma mai ma'ana haƙuri da sanyin hali. A wannan aya Tana yin bayanin to waɗancan ba teku da Allah ya halatta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, yaya mu'amala, yaya manzo Allah zai mu'amala da su. Sai Allah ya ba shi dama na wanda duk manzo Allah yake so a cikin su ya halatta ya kusanto da ita kusa da shi, wanda ya ji baya sha'awar ta zama kusa da shi ya halatta ya nisanta ta, kuma wanda ya nisanta ta yana so ta dawo kusa da shi ba da ya dawo da ita. Suka ce a nan ana maganar abin da ya shafi rabon kwana, ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba lalle sai ya raba kwana ba, idan ya ga dama wanda duk yake so Allah ya ce shikenan, shi sai ya ce ta zama tare da shi. Wanda kuma ya ga yanzu baya sha'awar zama tare da ita kusa da ita sai ya ce to koma gefe. Da kuma gobe yana da dama kuma ya dawo da ita. Duk wannan Allah ya ce babu laifi. Wannan shine fassara da wasu malamai suka yi wannan aya, wanda ita ce yawanci fassarar da malamai suka yi mata. Wasu suka ce ana abin da ake nufi turji man tasha min hunna, tana da damar ka saki wadda ga dama daga cikin su. Ma'ana waɗannan matekun da aka ambata a baya da wanda yake zo da su, duk wanda ga baka so ka sake ta. Sannan wa tu'i ilayka man tasha, kana da dama kuma ka zauna da wanda kake so. Wa man ibtaghaita mimman azalta, wanda ka nema daga cikin wanda ka saki, to fala junaha alayka, ba laifi dan ka dawo da ita. Suka ce kamar ayat tana ba manzon Allah dama na ya saki wanda ya ga dama ya kuma dawo da wanda ya ga dama. Suka ce ayar da za ta zo ta gaba ita ta shafe wannan hukunci din, amma kafin waccan aya ta zo wannan ta ba shi dama ya saki. Ya tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taba sakin Hafsa bintu Umar. Malaika Jibril ya sauke ce ya dawo da ita fa innaha sawwamatun qawwama, mace ce mai yawan azumi mai sallar dare. Haka nan kuma ya zo a hadisi Sauda bintu Zam'a da ta ga ta girma sai ta kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana dan ja bayani ce ya Rasulullah, ina son in zama tare da kai har mutuwata, dan haka na ba Nana Aisha kwana na. Sai zan manzo Allah yana raba kwana biyu ga Nana Aisha, kwananta da kwanan Sauda. Suka ce wannan aya ta nuna ba wajibi ba ne manzon Allah ya raba kwana tsakanin matan shi, amma a aikace abin da manzon Allah yake rabawa yake, kowace mace yana mata kwana ɗaya, in ya kwana ɗaya gurin wannan to gobe kuma ɗakin wannan za a je. Haka manzo Allah ya zauna da mata 11, biyu sun yi wafati yana raye, sannan guda tara kuma ya bar duniya ya ba su. To haka manzo Allah yake kewayawa. Kuma duk da wannan dama da Allah ya bashi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da bai da lafiya sai zama yana so ya zama ɗakin Nana Aisha, to amma baya so ya zama ya bar sauran ba tare da izinin su ba ko wani abu na damuwa, duk da yana da dama, amma saboda adalci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan gari ya waye sai ce aina ana gadan, aina ana gadan, gobe kuma ina zan je. Yana son ya samu kwanan Nana Aisha. Daga ba su kai mai izini a yi masa jinya a ɗakin Nana Aisha, Allah ya yarda ita, wanda a nan manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka wannan shi ma abu ne da yake banta da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta kasance tana ganin baiken matikun da za su ce sun ba da kansu ga Annabi, tana ganin baiken su, ya ma za yi haka, mace ba ta jin kunya ta zo ta ce ga kanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Allah ya ce a turji man tasha'u minhunna, ka jinkirtar da wanda ga dama daga cikin su. Ma'ana masu zuwa ma sai suna son ka ya Rasulullah, wanda ga baka so ka ƙyale ta. Wato yi ilaika man tasha, wanda yake so kuma ka tattaro ta tare da kai, Allah ya halatta maka. Wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk, wanda ma ka nema ta nisa ta nisance ka, idan ka nemi ta dawo babu laifi. Sai na Aisha ce inni ara rabbaka yusari'u laka fi hawak. Sai na Aisha ce kai lallai na fahimci Ubangiji Allah madaukakin sarki yana bin abin da manzon Allah yake so. Ma'ana ita tana ganin ayya za a mace ki zo ki ce ke kin ka kanki gurin annabi. Sai Allah ya tabbatar da wannan ba laifi dai, in ta zo in kana so ka aura, in ba ka so ka ƙyale ta, wanda ma ka ce ba ka so in kana so ka dawo da ita. To sai na Aisha ta sallama ta ce ta gane cewa lamarin na Allah madaukakin sarki ne. Da haka suka fassara cewa a nan ana magana waɗannan ba teku da za su su ba da kansu, Allah ya ce ka auri wanda ga dama, ka ƙyale wanda ka ga dama. Sai Allah ya ce zalika adna an taqarra ayunuhun, wannan shine abin da yafi sanya idanuwansu su ma tekun ka su sanyi, domin wannan abin da Allah ya bashi na dama to zai sa duk matar da manzo Allah ya ce eh gurin ki zan zo cikin matekun shi, ko ya ce wancan gurin wancan zan je, ba za ta jawo shi ba dan me, dan dama ce Allah ya bashi. Da haka dole za ta Bi tunda mu'minai ne, dole za su sallama ga hukuncin Allah madaukakin sarki. Wa yardaina bima ataytahunna kulluhun, kuma su yarda da duk abin da ka ba su gaba ɗayan su, ba wanda za su ce wani abu. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum, Allah yana sane na abin da ke cikin zukatan ku. Anan kun ga ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma sai aka jam'i qulubikum, saboda abin ya shafi dukkan al'umma gaba ɗaya. Ma'ana akwai karkata da namiji yake da shi ga wata cikin matan shi, wannan kuma baya ba ka iya raba shi da wannan, to Allah ba zai kama ku da wannan ba. Ma'ana abin da ake so ga namiji ya adalci tsakanin matan shi wajen rabon kwana, ya raba daidai, yadda ya ba wannan kwana biyu ya ba wannan biyu, in ya ba wannan ɗaya ba wannan ɗaya. Haka nan daidai wajen ciyarwa da wajen daidai gwargwado biyu ya adalci. Amma so na zuciya, to wannan Allah ya sani kuma ba za ku iya daidaitawa ba. Kila mutum yana da mata uku ko biyu, amma ya fi son a ce yau kwanan wancan, a zuciyar shi ya fi son wannan. To wannan Allah ba zai kama shi da wannan fin san da ya fi ƙauna na kwanan wancan ba akan wancan, Allah ba zai kama shi akai ba. Dan wani abu ne da yake ba dan adam ba zai iya raba kanshi da shi ba. Da haka Allah ya ce to Allah ya san abin da ke cikin zukatanku na karkatar sashen ku ga sashe ga barin sashe, wani abu ne da ba za ku iya ji shi ba. Da haka Allah madaukakin sarki ba zai kama ku da wannan ba. Wa kana Allahu aliman, Allah masani ne da dukkan abin da yake na ɓoye da abin da yake na fili da abin da ke cikin zuciya, duk Allah ya sani. Haliman, kuma Allah mai yawan haƙuri ne, ma'ana yana gafartawa, yana yafewa, yana suturtawa. Da haka ko da an sami irin wannan abu na zuciya wanda dan adam bai iya rabuwa da shi, to wannan Allah madaukakin sarki ba zai kama ka kai ba ya Rasulullah. Sai Allah ce
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا.
Na'am, sai Allah ce la yahillu laka nisa'u min ba'd, baya halatta wasu matan ba sa halatta gare ka min ba'du, bayan wannan. Wala an tabaddala bihinna min azwaj, haka nan baya halatta ka canza wasu matekun ka bar waɗannan. Walau a'jabaka husnuhunna, ko da kansu ya kayatar da kai, illa ma malakat yaminuka, sai abin da damanka ta mallaka. Wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, dangane da dukkan komai Ubangiji Allah madaukakin sarki halattacce ne, mai gani ne, ya san me yake faruwa. Da yawa daga cikin malaman tafsiri kamar Abdullahi dan Abbas da Mujahid da Ad-Dhahhak da Qatada da Ibn Zayd da Ibn Jarir suka ce wannan ayar Allah ya saukar da ita ne dan a saka wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a nuna Allah ya nuna ya yarda da su. Dan me? Akan abin da suka yi wanda muka karanta a baya na zaɓin da aka ba su, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Allah ya ce ya kai annabi ka gaya wa matanka ka tara su gaba ɗaya, ya ce in duniya kuke so da kyale-kyalen duniya ku zo zan ba ku. Kowace ta ba da abin da take so Allah zai bayar, za a bata, amma ba kuma daga nan kowace ta kama gaban duk ba ni ba ita. Wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu wad daral akhirah, in kuma kuna son Allah da manzon Allah da gidan lahira, to ku sani Allah ya tanadar wa duk wanda ya kyautata a cikin kula da mai girma. Dan haka ku yi haƙuri ku zauna da ni, kada ku nemi abin duniya, abin da nake da shi na ba ku ku karɓa, wanda kuma ban ba ku ban da shi kada ku damu. Sai duka ma tekun Annabi sallallahu alaihi wasallama sai suka yarda suka ce mun zaɓi Allah da manzon Allah. To wannan abin da suke ce Allah ya mun sakamako da wannan aya, sai ce la yahillu lakan nisa'u min ba'd, wasu matan ba su halatta gare ka ba bayan waɗannan. Ma'ana iya waɗannan yanzu waɗanda suka zaɓi zama da kai, suka zaɓi Allah da manzon Allah, to kuma baya halatta ka aure wasu mata, waɗannan su ne kaɗai za ka zauna da su. Suka ce sakamako ne na wancan abin da suke. Allah ya ce wala an tabaddala bihinna min azwaj, haka nan ko ka canza su da wasu matan, Allah ya ce baya halatta gare ka. To kun ga wannan aya kenan sai ta nuna waccan da muka karanta ta cewa manzo Allah ya kusanto da wanda yake so, ya nisantar da wanda yake so, suka ce wannan ta shafe ta. Da haka sai zama a wajen karatu sai ka fara karanta wanda aka shafe ka zo karanta wanda ta shafe. Kamar yadda yake cikin suratul Baqara na ayoyin abin da ya shafi a idda ta wafat. Kun ga wannan da muka fara karanta ce ka kusanto da wanda ga dama, ka nisantar da wanda ga dama, suka ce wannan farkon lamari ne.
Wannan da muke karanta ta sha ma wancan, dan tunda yanzu Allah ya ce baya halatta wasu matan gare ka, to kun ga ya nuna kenan ba magana manzo Allah ya jinkirtar da wanda ya ga dama. Sai Allah madaukakin sarki ce haka ba za ka canza su da wasu matan ba, walau a'jabaka husnuhunna, ko da kyan waɗannan mata ya kayatar da kai waɗanda za ka canza da su. Allah ce a'a, ka haƙura da waɗannan, illa ma malakat yaminuka, sai abin da daman ka ta mallaka. Da haka suka ce wannan aya a sakamako ne na wannan abin da matan annabi suka zaba Allah ya musu. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da ayar bayan abin da muka gaya maka na matan da muka halatta maka, ayar da muka fara karantawa, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna, har zuwa ƙarshen ayar. To bayan waɗannan matekun da Allah ya ambata maka, ƴaƴan babbanninka maza, ƴaƴan babbanninka mata, ƴaƴan kawunninka, da waɗannan mata da yake zo da su, to waɗannan su ne ya halatta gare ka. Bayan su la yahillu laka nisa'u min ba'd, ba wasu matan ba sa halatta gare ka. Wannan shine fassarar da wasu malamai suka yi wannan aya, kamar Ubay bin Ka'ab, kamar Mujahid a wata riwaya, kamar Ikrima, kamar Dhahhak a wata riwaya, da sauran wasu malamai suka ce wannan aya abinda take nufi waɗancan da aka ce mata aka ce su ya halatta ka aura, su ɗin ne dai wasu baya ba sa halatta ka auro su wanda ba wannan ba. To amma dai fassara farko ita malamai suka gabatarwa cewa wannan aya tana nuna cewa waɗannan mata da manzo Allah ya aura ya zauna da su, to ƙarshe Allah ya tabbatar masa ya rage masa ƙoba cewa wasu matan ba su halatta gare shi ba bayan waɗannan. Haka nan kada ya canza matan da wasu matan daban, ko da ko waɗanda zai gani kansu ya ƙayatar. Wannan yana kenan mutum zai iya yin auren mace mai kyau idan ya zama tana da addini, babu laifi dan ya auri mace da take mai kyau. Amma anan Allah ya ce wa annabi ko da kanta ya ƙayatar, to kada ka canza ta a kanta, ka zaɓe ta kamar matanka. Allah ya ce illa ma malakat yaminu, sai dai abin da daman ka ta mallaka. Ma'ana wannan kwarkwara da bayi ko ba a buɗe take, ba a hana ka kai ba ya rasulullah, a'a an baka dama ka yi ka zauna da kwarkwara ka riƙe su. Wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Allah madaukakin sarki dangane da dukkan komai mai gani ne, mai kula ne, kuma masani ne na wannan abu. Ar-raqib shine wanda yake bibiyar komai, yana ganin yadda yake gudana, shine raqib. Muraqaba shine bibiyar abu da yadda yake gudana. To ma'ana babu wani abin da zai kuce wa Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya san dukkan komai kuma yana kula da dukkan komai. Abin da muka karanta ne daidai Allah ya ba mu lada, wanda ya zama kuskure Allah ya fi mana, ya ba mu ikon gyarawa. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya karɓi azumin mu da dukkan ibadun da zamu gabatar, ya datar da mu zuwa ga abin da yake so, ya ji kan iyayenmu da malamanmu da ƴaƴanmu da ƴan uwanmu da duk wanda suka riga mu gidan gaskiya, wanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara musu lafiya, Allah ka yalwata mana waɗanda suke cikin kuncin rayuwa, Allah ka yaye musu. Allah madaukakin sarki ka yaye mana damuwar da muke ciki da kama mutane da garkuwa da su da sata da zina da musiba da bala'i, duka Allah ka yaye mana. Allah mun tuba mun koma zuwa gare ka, Allah ka yaye mana. Allah ka mai da mu gidajen mu lafiya. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.